Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 22. Kankame ta Badar ta ce, "Za su kashe ni momi, wayyo Allah bayana." Kallon su mami da Anni ta ce, "Ku shigo ciki ku zauna." Shigowa suka yi suka zauna, momi ta ji hannun Badar suka shiga ɗakin. A tsaye ta same su dukkaninsu akan Nadiya da ta buɗe idonta tana mai da numfashi. Belt ɗin hannun Hilal ta kalla ya ɓace ta ce, "Uban me ta maka da kai mata wannan dukan ficewar hayyacin? Abin da ya kaka gidan dama kenan? Ya ilahi, kai min maganin yaron da duk sanda ya zo sai ya tayi min da husuma a cikin gida. Wannan wace irin mas dakata min." Dadi ya katse ta fuskar shi a murtuke babu alamun wasa. Na ji alamar zuwan baki, mu je mu same su. Da kaina zan yi maganin matsalar gidana. Na ji duk abin da ke faruwa tun zuwan Nadiya gidan nan, har kawo yau da idona ya gane min. Nadiya, Momi ta faɗa a hankali. Ta kalli Nadiya da ke kwance a lokacin a jikin Musaddiq. Sai da Dadi ya bar gidan ta tambayi Husna abin da ya faru. Abin da ya faru ta faɗa mata, ta saka ya mata ainihin abin da ya tunzura Badar. Jiki a sanye ta fita daga ɗakin dan bata da mafita, sai jiran hukuncin da Dadi zai yanke mata. Ya Musaddiq, Dadi na kiranka. Husna ta faɗa tana ajiye wayar da Dadi ya kira ta. Mai da kan Nadiya kan fulo yayi. Ya sauka suka fita daga ɗakin tare da Antirali dan kaiwa baki abin da za su ci. Dama baki da ƙarfi kika fara soyayya? Dagowa ta kalle shi. Ya tsare ta da ido kamar ba shi ya magana ba. Ni ba na soyayya. Ta faɗa haɗi da rufe fuskarta da hijab ɗinta. Faɗuwar gabanta ya ƙaru sosai. Na ɗaya belt ɗin hannunsa yayi ya ce, "In ma kina da niyyar farawa, ina tuna miki ki je ki koyi faɗa. Dan baki da ƙarfi zaki cuta a soyayya. Ko tsoron maza ba kya ji, kin wani tsaya dab da shi. To da mu zo gurin ba da me zai faru kenan?" Shi rintse idan shi yayi, magana ta makale a makoshinsa. A zuciyar shi yana neman tsari da shedan da ke ƙawata masa wayannan abubuwan marasa kyau. Canza magana yayi da cewa, "Wuyan baya miki zafi? In yana miki zafi ki yi magana a kai ki asibiti." Murya can ƙasa makoshi ta ce, "Ai zai daina insha Allah, yana ɗan yi kaɗan." Ɗauko waya yayi aljihunsa ya danna lambar Hinad. Ta yi ringing sau biyu, a na ukun ta ɗauka. "Ina Zi?" Jin ya ambaci sunan Zainab ya sa ta miƙe zaune. Ba ta nan ya Hilal, sun fita da Antimi. Kashe wayar ya kira Mira ta ki ɗagawa. Wayar na katsewa ta ta shigo. Video call ne, ya yi tsaki ya ɗauka. "Hi dear," ta faɗa tana ɗaga mishi hannu. "Hello Mira, kina lafiya? Kamar yadda ka gani I'm very okay, but I'm missing you." Ta faɗa a shagwabe. Kawo da zancen ya ta hanyar tambayar ta, "Where is Zee?" Juya wayar ta gurin sa Adil cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Say hi to ya Hilal." Fitowa ta daga cikin motar wasan yara ta buɗe hannu haɗi da cewa, "Oyoyo!" Ya murmushi ya ce, "Yawo. Kika tafi yawo baki faɗa min ba, not good baby." Karɓa waya ta ɓata fuska ta ce, "Wayo zaka mun ko? Dan kaga na haƙura bana kuka har yanzu. Shine ka gudu ka bar da baka kai ni gurin addana ba." Tun Nadiya na riƙe muryarta na jin muryar gudan jininta har ta kasa. Ta yi saurin zuwa gurin shi za ta karɓi wayar. Haɗa ido suka yi, ta yi saurin mai da hannunta. Ya yi dariyar da bata fito fili ba, sannan ya miƙa mata wayar. Da sauri ta karɓa suka yi ido da ido da abar ƙaunarta. Safa da Marwa ta shiga yi suna hira cikin farin ciki har da 'yar ƙwallarsu. Bar na ganin yadda Zainab ta koma ya hana ta sukuni, ta dinga yi mata tambayoyi. Sun fi minti 7 suna hira sannan ta ce, "Ga antimi ku gaisa, tana kula da ni sosai da ya Hilal." Kallon juna suka yi na 'yan sakanni, kafin Nadiya ta saki murmushi ta ce, "Ina wuni?" Amsawa ta ita ma tana mata musayar murmushi. Yadda take jin sunan Nadiya a bakin Hilal, hakan ya tabbatar mata lalle ganin ta yafi jinta. Dan duk kushen mai kushe bai isa ya nemo aibin Nadiya ba. Kyawunta na musamman ne. Gashin da ya kwanci a gefen farar fuskarta, so suka ƙara ƙawata kyanta. Gashi in ta yi murmushi ko dariya gefen kumatunta ɗaya yana lotsawa can ciki. Haka nan Mira ta ji wani abu ya tsarsa a cikin zuciyarta. Ita kanta Nadiya da bata cika lura da abubuwa ko sanya shi a ranta ba, ta ji wani abu kaɗan game da Mira. Kallon farko da suka yi juna dukkaninsu suka fahimci jininsu yayi nisa gurin haɗuwa. Shirin da suka yi suna kallon juna ya sanya Zainab karɓar waya suka ci gaba da hira. Tunanin inda ta taɓa ganin Nadiya Mira ta shiga yi. Da ƙyar ta iya tunano sketch ɗin da ya a makaranta as assignment. Duk da wancan da ɗan yarinta sosai, amma ta gane ita ce. Lokacin duk wanda ya tambaye shi sai ya amsa cikin shakiyanci ya ce, "My dream girl, a mafarki na haɗu da ita, shine kamanninta suka manne a zuciyata." Nan da nan kamannin Mira suka canza, zufa ta fara karyo mata ta ce, "Zai bani wayan nan." Miƙa mata ta zauna kusa da ita. "Bani Hilal please." Ta ce wa Nadiya fuskar ta ba yabo ba fallasa. Sai a lokacin Nadiya ta waigo ta kalle shi dan ta manta ma yana ɗakin. Juyar da wayar ta inda za a iya ganin shi ba tare da ta sani ba ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wani irin kallo Mira ta hango shi yana yi wa Nadiya, wanda bata taɓa sanin ya iya shi ba. Lokacin da ta miƙa mishi wayar bai kalle ta bai fara ƙoƙarin kashe ta. Da sauri Mira ta ce, "Kangiwa, kana ji na?" "Yes Mira Turaki, ina jinki." Yadda ya kira ta ya tabbatar mata yana cikin shauƙi. "Ina ka bar Musaddiq?"
Ta faɗa tana jin wani mugun kishi a cikin zuciyarta. Sai a lokacin mai tana da Musaddiq ya ce, "Ouch, yana ɗaki maybe. Ko Daddy ya aike shi. Bari in dubo miki shi, zan kira ki." Ya katse waya kafin ma ta sake magana. Yana kashe wayar Husna ta shigo ɗakin da gudu tana kiran sunan Nadiya. Hijab ta miƙa mata ta ce, "Yi sauri ki sa." Hilal ya kalle ta ta ce, "My fifi, zo mu je ka ga wani abin al'ajabi." Mai da wayar shi yayi cikin aljihu ya bi bayanta dan ganin abin da za ta nuna mishi. Ga Nadiyan nan, Daddy ya faɗa yana murmushin jin daɗi. Allah kaɗai san irin farin cikin da yake ciki. Gani yake yi kamar da ita kanta Suwaibai yake zaune. Gefe Nadiya ta tsuguna ta ce, "Ina wuni?" Fafi ya buɗe mata hannu alama ta iso gare shi. Kalle kalle ta shiga yi, suka haɗa ido da Hafiz, ya gyaɗa mata kai yana murmushi. Miƙewa ta isa gaban shi tana mai mamakin kamannin. Tsuguna ta zo ya saurin ɗago ta ya rungume ta. Hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa ne yake ɓoyewa sai da ya zubo da su. Husna ta yi saurin damƙe hannun Hilal da ke yunƙurin zuwa gurin. Ta ce da shi, "Babanta ne fa, twins ɗin Mama Suwaiba ne." Cikin rashin fahimta ya ce, "What? Baba fa ya ce ya mutu ba?" Babba da ke zaune ya jiyo Hilal ya ce, "Mu ma da haka muka ɗauka mun tari, ashe yana nan da ran shi. Ƙaddarar da ta ɓoye mana shi ita ta sake haɗa mu da shi." Kallon Nadiya da ta kasa sakin jiki har a lokacin Baffa yayi ya ce, "Saki jikinki, wannan uwa yake a gare ki, haka uba, dan tare suka zo duniya da mahaifiyarki." Kallon shi tai sosai don ta gasgata maganar shi. Tun daga hannayen shi har kafa shi sai da ta kare mishi kallo. Kyawawan yatsun kafa shi da ya zamto irin na mamma da nata, shi ya tabbatar mata da maganar Baffa. Wata irin runguma ta sake mishi tana kuka sosai, a zuciyarta tana jero hamdala. Ta kusa minti 3 a jikin shi tana tunano rayuwa da suka yi da mamma. Ji take kamar dawo mata da ita aka yi cikin wata siffar. Ruwaida ce ta sako daga jikin mami ta kama hijab ɗin Nadiya ta ce, "Let my papi be. Kar ki bata mishi kaya da hawayenki. Papi na baya son kuka." Daga shi ta fara shafa fuskar Ruwaida haɗi da rungume ta. Da rashin son mutane na Ruwaida ta kasa nuna shi ga Nadiya. Sai ma ce mata da tai, "Ki daina kuka mana, na faɗa miki papi baya son kuka. So kike yi ya sa yayi Jamal ya ɗora ki a bayan Obizina?" Dariya Jamal da Hafiz suka saki dan sun santa da mugun tsoron Obizina. Nadiya ta share hawayenta ta ce, "Na yi shiru." Ruwaida ta sa hannunta gefen kumatunta ta share mata wasu hawayen ta ce, "You are very beautiful. Ya Jamal bata yi kama da Malika Sahib ba? Kaga har wani dimple ɗin." Kallon da ya mata ya ga tabbas akwai kamanni. Sai dai Malika akwai wayewar Laraba 'yan drama sosai a tare da ita. Ƙaunar da suke yi wa films ɗinta ya sa kowa a gidan ya santa. Gabaki ɗaya mazan suka tafi masallaci sallar magariba, matan kuma suka yi cikin ɗaki. Badar kuwa ɗakin momi ta je ta kwanta don jikinta ya yi tsami sosai. A lokacin zubar hawaye take yi tana ƙara jin tsanan Nadiya, wacce take ji kamar da tsanar aka haife ta. Faɗa sosai momi ta yi mata don ta tsorata sosai. Bata san hukuncin da daji zai yanke a kanta ba. Magana ce a bakin Papi amma kunya ta hana shi furta ta. A yadda yake ji yanzu bejin zai iya koda kwana ɗaya bai sa dukkaninsu su ukun a idonsa ba. Har da Zainab da ya ga hotonta kamar shi ya haife ta dan babu inda ta bar shi. Kallon Daddy yayi ya ce, "Alhaji mun gode fa. Gaskiya samun mutum irin ka a wannan zamanin sai an tona. Ina gaji ba zan koma Gombe." Na ce ko Dariya sosai Daddy ya dan ya gano wani fashi. Ka ce ko za ka iya tafiya da Nadiya ko? Cike da jin kunya Daddy ya dariya ya ce, "Kunya ta hana ni faɗa." Daddy ya saurin cewa, "Na lura da hakan. Amma fa ba zan baka ba." Ya faɗa cike da zolaya. Papi yayi dariya ya ce, "Ai ‘yarka ce, ka fi ni iko da ita. Amma dan Allah ina roƙon alfarma ta zo mana hutu wata ɗaya." Cike da farin cikin girmama shi da aka yi Daddy ya ce, "Watanni ma prof. Kar ka damu, sun kusa zana jarabawar WAEC. Daga ta zana za ta zo ta yi maka hutu har sai ka gaji da ita." "Ina, ai ba za mu gaji ba." Anni ta faɗa tana dariya ta ce, "Allah ya kai mu lokacin." Da sauri Hilal ya ce, "Daddy, a mata transfer kawai ta yi WAEC ɗin a can. Gara ta ɗan zauna a can ta ɗan samu nutsuwa zana jarabawar." Ba ta da nutsuwa ne a nan? Baffa ya jiyo mishi tambayar. A ina nufin za ta ji daɗin ganin su, kuma za ta fi karatu sosai a can. Antirali da ta harbo jirginsa ta ce, "Babu inda za ta, ba mu gaji da ganin ta ba. Ta yi zaman ta Hassan da Daddy ya ce." Ba dan Raliya ta girme shi ba, da babu abin da zai hana bai zage ta ba. Murmushi ta yi haɗi da mishi gwalin babu yadda za ka yi da ni. Baya da zai yi haka ya haƙura. Ya sa a ransa zai tsoratar da ita sosai akan kula samari, musamman Tahir da ya masa muguwar tsana ganin farko. Sai gurin 9:30 su Fafi suka bar gidan. Babu yadda ba a yi barau da ta zauna ta ƙi. Duk da ɗan zaman da suka yi ta fara sabawa da Nadiya da Husna. Nadiya ta kira ranar da ranar farin ciki. Tabbas ta da an alheri zai doso ka, to sai ka haɗu da ɓacin rai mai tarin yawa. Kwana tai tana hamdala tana gode wa Allah. A daren Daddy ya yanke hukuncin ba zai ci gaba da zama da Badariya a gidansa ba, don kuwa za ta ɓata mishi zuciyar ya. Babu irin haƙurin da momi bata bashi ba, ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi haƙura. Kuma ya haɗa da yi wa Badariyan gori sosai. Ba dan baya son ta ba, Sai dan ta hankalta ta dawo cikin hankalinta. Wannan gori na rashin asali da yawa Badariya ba ƙaramin tsayawa a ran Momi da Badar ɗin yayi ba. Ranar da Nadiya ta yi kwanan farin ciki, a ranar Badariya kwana ta tana kuka, tana saka mugayen abubuwan da za ta yi wa Nadiya. Da sassafe Momi ta sa Husna da Nadiya su je su roƙi Dadi akan ya bar Badar ta zauna a gidan. Ko da suka je ɗakin, a bakin gado suka same shi yana duba laptop ɗin shi. Suka haɗa baki suka gaishe shi. Suka ce, "Dadi, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale Badariya." Nadiya ta ce, "Sharrin sheɗan ne Dadi, baya wuce kan kowa. Insha Allahu za ta canza, ka yi haƙuri dan Allah." Glass ɗin idon shi ya cire ya ce, "Zan yi haƙuri saboda darajarki. Ke aka ɓatawa kuma ke kike ba da haƙuri. Babu yadda zan yi, tunda kin haƙura ni ma dole in haƙura. Amma sai na karya rantsuwata. Ta je gidan gwaggon ta yi koda wata ɗaya ne." Miƙewa suka yi suna godiya suka fita daga ɗakin. Momi ta gama jinsu ta wuce ɗakin su Badar. Ta ce ta shirya za ta kai ta gidan gwaggo ta kwana 2 har Dadi ya huce. Ƙwallon da ta ciko idonta ta yi saurin mayarwa. Ta miƙe su kuku ta fara fito da kayanta. Fita Momi ta dan ba za ta iya kallon kayan tausayin nan ba. Ƙarfe 10 daidai bayan sun gama karyawa ta fito da akwatinta har ta fita waje. Shi kanshi Dadi sai da ya dan tausaya mata saboda ta zama kamar jinin shi. Halayyar ta ce san baya so tun tana karama, shi yasa ko kaɗan baya bi ta kanta. Har mota wasu na ta raka ta, ita ma tausayinta ya cika ta, dan bata saba zama a ko ina ba sai gida. Ko gidajen su Anti Radiya bata zuwa da kwana sai dai yini. Bare gidan goggo ko toilet kaɗai ya ishi Badar. A hanya Badar ta kalli Momi da ke tuƙi ta ce, "Momi, alfarma nake so ki min." "Ina jinki." Ta amsa idan na kan titi. Jiyowa tai tana kallon Momi sosai ta ce, "Momi, aure nake so a min." Ƙirr Momi ta taka birki, ta kalle ta sosai ta ce, "Aure? Wani irin aure kuma?" Kukan munafurci ta fara ƙirƙirowa ta ce, "Momi, aure dai wanda ake yi, dan Allah kuma aure." Sake ta da motar Momi ta ce, "To sai ki turo mijin da zaki aura tunda ke kika zaɓi hakan da kanki." Abin da take jira dama kenan ta yi saurin cewa, "Ni ba na tsayawa da saurayi, ke zaki samo min Momi." Dariya Momi ta ce, "Yarinta ho. To kar ki damu, bari in natsu zan duba miki cikin 'ya'yan ƙawayena." Cikin sauri ta tara hanzarinta ta ce, "A'a Momi, gara dai ki nemo min a family. Kin ga a gida ne kaɗai zan yi aure hankalin kowa ya kwanta." Tsaye da su traffic ta yi Momi ta ce, "To Badariya, ina muke da aukin maza a family ɗinmu? Ko Hafiz kike so?" Allah ya kyauta. Ta yi saurin faɗa tana tofar da yahu waje. "To shi kaɗai ne, sai kuma Hilal da yake ɗanki. Sai kuma Musaddiq." Badar ta ƙara da sauri. "Momi, ina son yaye Musaddiq. Dan Allah ai mana aure cikin gaggawa please." Momi ta shiga faɗuwar gaba da tashin hankali mara misaltuwa. Bata ƙara kallon Badar ba ta ci gaba da tuƙinta. Magiya sosai Badar ta shiga yi mata, amma Momi ko kallonta bata yi ba bare ta san tana yi. Suna shiga gidan Momi ta sa Lurwani ɗaukar akwatin Badar. Bayan Momi ta bi tana tambayar ta dalilin da yasa bata son Musaddiq ya aure ta. A daidai gurin da zai sada su da tsakar gidan Momi ta ce, "Kar in sake jin kin maimaita wannan magana bari har wani ya ji." Tana kaiwa nan ta yi sallama ta faɗa cikin gidan. Da gudu Badar ta bi bayanta kamar za ta yi kuka. Momi ta san halin naci irin na Badariya sarai. Bata gama tunani ba ta ji Badar na cewa, "Please Momi." A arzike Momi ta jiyo ta kalle ta ta ce, "Ba na hankalinki nan. Aure ya haramta tsakaninki da Musaddiq." Dariya ta kai ce Badar ta ce, "Haramta? Menene ya haramta shi? Na ga we are cousins, sai dai in ba kya son farin ciki na." Bige bakinta Momi ta da ƙarfi haɗi da cewa, "Ban ce kaki ƙara min maganan nan ba." Zafin bige bakin da zafin ganin za ta rasa masoyinta ya sa ta sakin wani irin kuka. Inda take gwaggwata tana tambayar ta dalilin kukan. Bata bata amsa ba ta ci gaba da kukanta. Momi ce ta tsuguna a gabanta za ta fara rarrashi. Kafin ta yi magana ta katse ta. Cikin kuka mai cin rai ta ce, "Menene ya haramta aurena da yayi Musaddiq Momi? Menene shi? A iya sani na ba ke kika haife ni ba. Na san babu abin da zai haramta aurena da shi. Sai dai in ke ma so kike yi ki min gorin asali na kamar yadda Daɗi ya Tas! Momi ta ɗauke ta da mari. Ita ma kukan ne ya subuce mata ta rungumo ta ce, "Allah ne ya haramta shi Badar. Asalinki ba zai taɓa zame min abin gori ba, saboda ke ɗin makwafi biyu ce a gare ni. Na ƴa da kuma ƙanwa. Ke kaɗai ce jinin ƴar uwata wacce nake gani in ji daɗi. Ban damu da ya kika zo duniya ba, ni dai na san ina ganin ki a matsayin Lima." Cike da shasheka Badar ta ce, "To Momi ki yadda ya aure ni, wallahi in na rasa shi zan iya mutuwa." Badariya, nono ɗaya kuka sha da Musaddiq, babu aure a tsakaninku. Wani irin zaman darshan Badariya ta yi, wanda ya tafi da duk wani gadinta na wucin gadi. Nono ɗaya kuka sha, kalmar ce take mata yawo a ƙwaƙwalwa. Duk da bata zuwa Islamiyya sosai ta san haramcin auren. Wasu zafafan hawaye ne suka dinga ambaliya fitowa a idanunta. Na mutu, ba ni da sauran amfani. Kalaman da ta dinga faɗa kenan kamar zautacciya. Rungume ta gwagwata ta ce, "Ba za ki mutu ba in dai ina raye."
Musaddiq ne? Ki kwantar da hankalinki, zan sayi da zan yi ki aure shi. An jima zan je gurin Malam Badaru, ya nemo wani hadisin da ya halasta auren ku. Tashi ki je maza ki wanke fuskarki. Tashi tai kamar wacce kwai ya fashewa a ciki, ta wuce bayin goggo. Tashin hankalin da ta tarar ne yasa ta fitowa da gudu tana haki. Lafiya? Suka haɗa baki suka tambaya. Ina fa lafiya, bayi yayi kaca-kaca. Haba goggo, dan Allah ba yin flushing ne? Taɓe baki goggo ta miƙa Zule mai taya ta aikin gida farar shinkafa tuwo don ta gyara. Ta waiga ta kalli Badar ta ce, tunda kin zo sai ki gyara ai. Da tsufa na zan ta haƙilan wankin bayi? Ai da sai Zulai ta wanke, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi goggo ta ce, kin sani sarai Zulai ba ta shiga min ɗakin miji bare bayi. Matse fitsarin mara ta ce, gaskiya goggo ba zan iya ba. Ba zan iya zama har wata ɗaya a nan gidan ba. To ya zaki yi? Haka nan zaki haƙura. Ki je can ɗakin Zulai ta taya ki gyarawa, dan duk yayi ƙura. Gani ta sun mai da ita abin dariya, hakan yasa ta nemi guri ta zauna kamar za ta yi kuka ta ce, Momi, dan Allah ki kai ni gidan Anti Rauda ko Anti Radiya. Lagos zaki bi Rauda? Radiya kuma kin san halinta. Duk yadda kuke shiri ba za ta raga miki ba gurin hidimar gida. Ki zaman ki a nan na lokaci ne. Momi ta faɗa tana miƙiya za ta koma gida. Sallama ta yi da gwaggo wacce ta amsa ta da ƙyar saboda laifukan da ta yi mata ciki har da korar Badariya da mijinta ya yi. Da ƙyar gwaggo ta yadda Zulai ta wanke mata bayi, sai a sannan Badar ta shiga a ƙyanƙyame, ta yi fitsari ta fito da sauri. A kan gadon gwaggo ta kwanta tana mai da numfashi. Fito ki ci abinci. Gwaggo ta faɗa tana fifita tuwo akan faranti. Ba dan taso ba sai dan tana jin yunwa ta sako daga gadon ta fito waje. Yadda yauƙin miyar ke bin hannun gwaggo da Zulai, ya sa ta koma ɗaki da sauri. Da ƙarfi ta ce, tuwo da rana tsaka gwaggo, kuma miyar yauƙi kamar majina. Ta ƙara she kamar za ta yi amai. Wani wace iriyar jarabawa ce? Kuɗi ta fito da shi daga cikin jakarta ta kira Lurwanu ya siyo mata abinci a restaurant mai kyau. Ko kallon ta gwaggo bata yi ba, ta ci gaba da kai lomar tuwonta. Tunanin Musaddiq ta kwanta tana yi. Ta ya za a ce babu aure a tsakaninsu don kawai sun sha nono ɗaya? Allah ya sa liman ya gano wani hadisin da ya halasta hakan. In ba haka ba wallahi daga shi har ita sai dai su mutu ba aure. Duk kuwa wacce ya yi yunƙurin aura sai ta kashe ta. Danna wayar shi ya kira layin da ya ba Nadiya a karo na ba adadi. Har lokacin ba a kunna wayar ba. Juyi kawai yake yi akan makeken gadon shi. Gaba ɗaya ya rasa abin da yake mishi daɗi. Tun dawowar shi daga gidan su Nadiya ya kasa sukuni. Ko abinci kwakwara bai iya kaiwa bakinsa ba. Bacci kuwa sai dai dan barawo ne ya sace shi bayan ya idar da sallah asuba. Ya gama sawa a ran shi 12 na yi inda ya ji ba a kunna wayar ba. Zai koma gidan ko me zai faru ya faru. Soyayyar Nadiya na neman yi wa zuciyar shi illa. Ya ma za a iya rabuwa da ita? Kallon ƙofar da aka murɗa yayi, ya ga mamma ta shigo ɗauke da kayan breakfast ɗinsa. Good morning, my tea. Morning, mamma. Kin tashi lafiya? Lafiya lau, and you? Bad. Ya faɗa haɗi da miƙewa zaune. Ti, me yake damunka? Yau baka fito ba kwata-kwata. Sannan jiya ina lura da kai da ƙyar ka tsakura abinci. Eh, hira da muka saba yi ma baka zauna min yi ba. Tell me, me matsalar ka? Ba zai iya ɓoye komai na daga dangin farin ciki ko aka sansa a gare ta ba. Gyara zaman shi ya riƙe hannunta, raunannin idanuwansa suka tara ruwa ya ce, zan rasa ta mamma. Nadiya za ta yi wa rayuwata nisa. Zan rasa farin cikin da ya ziyarce ni a lokacin da na fidda ran zuwan shi. Zuciyarta ta tallafa da hannayenta biyu, cike da tausayinsa ta ce, ba za ka rasa ta ba. Baka taɓa neman wani abu ka rasa ba ti. Ba za a fara akan wannan ba da yardar Allah. Ka kwantar da hankalinka ka ci abincinka kamar ka same ta ka gama. An jima da yamma zan kira kawu Tijjani. In faɗa mishi ya taho mu je nema maka aure. Murmushin farin ciki yayi ya ce, thank you mamma, Allah ya miki sakayya da aljannar Firdausi. Amin my boy. Tashi maza ka yi wanka ka shirya ka tafi gym. Wannan tumbin da ka fara ajiyewa ka gyara shi kafin ranar aurenka. Shafa tumbin yayi yana dariya ya ce, ina tumbin a nan mamma? Sai da in so kike yi ya shafe da bayana. Dariya ta yaɗi da miƙewa ta ce, in kai wanka ka zo zan aike ka. Gyaɗa kai yayi ya ce, to mamma, bari na fara wankan sai in ci abincin. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.